Ya ce wai shi wahala yake sha, wai shi dan wahala ne, wai shi wahala yake sha da wannan kujerar ta mulki. To dan Allah ka sauka, kawa Allah ka sauka, ka je ka huta. Ya za ka shan wahala? A da Allah ka je ka huta. In ko baka huta ba, Allah ya raba ka da wannan wahalar a 2027, ya rabbul alamin. Tunda da wahala kake sha, Excellency, kai dan wahala ne in ji ka. To Allah ya raba ka da wannan wahalar, ka je ka huta a cikin iyali, kai ka ji daɗi. Allah ya raba ka da wannan wahalar a 2027, ya rabbal alamin. Ko a ci amin. Yawana yanzu wani rabin da kai reps, wahala ka sha tsakaka da Allah? Lokacin da kai reps, wahala ne tsakanin da Allah dai? Magana Allah ce muke yin ta a cikin masallaci. Lokacin da ake majalisa, wahala ake sha? Ku ba noma kuke ba, ba faskare ba, ba dako ba, ba ku je da kawai ku turanci ku tashi. Gwamnan nan fa yana jiniya, yana convoy, yana cikin AC, yana da gata. Wai zai ce wai wallahi tallahi wahala ake sha. To ka sauka, sauka da kwata ka da biro yanzu na rubuta design, ka je ka huta. Wayanda suke shan wahala daga can suna design. A Turai sai ga an ce maka prime minister ya resign. A Afirka fa ba sa ina ba sa resign. Yanzu shugaban Kamaru yanzu yana neman wannan shekara 50 kan mulki. Kwanan nan ma an yi zaɓe, wai ya ci, wai ya ƙara ci, shekara 94. Shugaban Equatorial Guinea ya fi 40, shi ma kan mulki, ya ke sauka. Duk wahala ce a sai ko da akwai Allah. Mu je karatu.